Haɗa ni da su. Ka faɗa ni ƙasaitaccewa ne, na fi ƙarfin zama da kai, ga ɗan iskan gari wani zai wakilce ni. Zan ce maka da kai da ɗan iskan garin aguna duk ɗaya ne. In ya zo da gaskiya zan karɓa, in ya zo da ƙarya zan baje ɗan iskan. In ji na ƙure ɗan iskan, na ƙure malamin ɗan iskan shi ma, na ƙure ƙungiyar da ɗan iskan yake wakiltarta. To duk ɗan iskan da aka ce za a turo, a turo. In ɗan guguwa ne ma ya zo, zai haɗu da rihan sarsaran atiya sakkara alayhim sab'a layalin wa samaniyata ayyamin husuma wa taral qawma fiha sarqa ka annahum a'jazu nakhlin khawiya fa hal tara lahum min baqiya. Za a kauda su ba raguwar wanci. Ai gaskiya ba wanda ta rage, ba wanda ta bari, ba wanda take tsoro, ba wanda ya fi ƙarfinta. Ni ma da na gagare ku, tare da ni kaɗai ne, tare da muryoyinku da yawa, tare da ku ne da gata, tare da ku ake, tare da ai ƙarfin gaskiya ne a bayana. Kuma wannan ƙarfin haka ake fara, kana raina shi, kana ya zo ya niƙe ka a banza, ya niƙe ka a banza a wufi. Bani asadin haznan mil ardi aw ara. Na yi muku wannan jan hankali saboda na san sanarwar tawa ku ba dole ku kawo ba. Wasu yanzu yau suna nan za a yi kwanan mitin, ya ce ya zai dawo, dai zan dawo. Kun ji wata masifar, kun ji wata jarabar. Ya ce jawabul faran ma yanzu ba sai shekara ba, wai dawowa zai. To yanzu haka za a sa ido, haka yanzu za a yau kar ka sa ido, safiya da ido, in kana da gaba da ido sa. Ku kuka fatawa, na ɗauri ga baka, na ce sai shekara mai zuwa Allah ya kai mu, ku kuka ce a kwance. Ai na kora mu'jiza, ka amin sharri, kullum magana da nake kina a faɗi me nace. Jama'a kun taɓa jin na Musa mu'jiza? Ko a ishara a maganganu na gaba ɗaya sunan mu'jiza ma ya faɗo baki na. Aka gayyato min abin da ban faɗa ba, ban ƙaddara ba, bai zo a tunanina ba, abin da na nufa daban, kuma an gane. An kawo wani magana cewa mu'jiza nake son musawa yanzu, tunda na ce auna komai da hankali, a to so yake ce mu'jiza ƙarya ce, gwamnatin mu'jiza fa yake sanya kore. In fa za ki taimaka mana to ki maza, yanzu mu'jiza ya ta tsamma. Kuma sannan sai ta ce na ce ka ce annabi ya kora mu'jiza, ai na faɗi inda aka ruwaito maganar da nake faɗa, ba ni na faɗi ta. Ni na ce idza sami'tumul hadith anni ta'rifuhu qulubukum wa talinu lahu ash'arukum wa absharukum wa tarawna annahu minkum qaribun fa ana aulakum bihi. Aƙalla mu ɗau ƙaramin zango musnadin Ahmadu dan Hanbali shekara 1200 da maganan nan, yau kuma ƙaƙabanni na faɗi ta. Wa idza sami'tumul hadisa anni tunkiruhu qulubukum wa tanfiru minhu ash'arukum wa absharukum wa tarawna annahu minkum ba'idun fa ana ab'adukum minhu. Shekara 1200 akwai maganar altafai. Dan kawai na ce ba aiki da ita, ai aiki da ita, kace na zo da bakon al'amari, wanda ya rubuta ta ne ya zo da bakon al'amari. Tunda dai haka take ma'anarta kenan, da waɗanda suka inganta ciki har da Albani suka tabbata cewa ya inganta annabi ya faɗa. Cewa auna abin duk da aka ga ya saba da hankali da ɗabi'a da mutunci da ya kamata ya ce ni ne abu ardu, na fi kowa nisa da shi. Da haka na ce to duk irin waɗannan hadisai a nisa tasu, ai ɗa'a ai biyayya ga annabi. Saka wannan magana kaka ce na ce ka ce annabi, in wanka wannan shine Musa mu'jiza, ce annabi ya Musa mu'jiza. Ni ba kawo ne ba kawai. Da Allah akwai hadisin ko babu? An duba babu, sun kawo fassarar su ca abin da na fassara ba haka ba ne, sun kawo tasu. In jin haka yake nufi. To matsala ashe ba tawa bace. Ko dai ta marwaci Ahmad dan Hanbali, ko ta rijalis sanadi wani an wani an wani, ko ta sahabin da ya ce ya ji annabi ya ce, ko ci ta annabin da ya faɗa. Ni dai ba matsalar ta bace, na ce abin da na faɗa ga gun an duba akwai. Duba waya kake ko me kake, ko da la'ilu ne, to karatun naka ladan nawa. Ko ba ku jina ne? Ina da matsala? An faɗa da ka shine matsala. Na ce annabi ya ce, aka duba ya ce. Don haka ga na yi wannan shimfiɗar saboda me? Ina son in jawo hankalin masu son gaskiya. Don gashi an fara min albishir daga wata jiha cewa saƙo fa gashi an samu salafa masu son gaskiya sun fara karya linzami suna juyowa, sun ma ba da lambar su da za a dinga tura karatu, kana yi a tura su ji.
Dan su ɗauko littafan nan su buɗa, su yi nazari, su yi bahasi, su ga ina gaskiya take. Na ce to shi yasa suke cewa a hana shi, a watakila yanzu wannan saƙon da ya zo musu watakila wajen shekara 1 ko 2 da ji. To ga wani fa ma yanzu ya kusa tafi da wani fa. Watakila ma yanzu shi wannan da na ji su sun ji ninke ninke, saka suka ruɗe. Kai watakila ma Allahu alamu akwai waɗanda ma sun dawo kafin ma gaba ɗaya kawai shuru suka yi, sun bar wandan ɗage da yar hancin giginyar da yawaskar, amma tini kafu suke. Amma ba su da yake abokan sirrinsu ne sun sani ya fa janyawa ne ya janya, haka za a bashi. Yanzu ba fa mabiyan namu ba, ba waɗannan matasan ake magana a ustazan fa ja fa yake jan wasu. Ni na san da walakin rikice wannan ta yan salafiya kan karatuna da mani sirri, ku bugi cikinsu da sirri a cikin abu. Akwai masu son gaskiya suna karɓa, akwai salafawan da suka fara karɓar gaskiya, su kuma ba sa son a gane gaskiya saboda ba su shiryi si transfer ba, daga ɓata zuwa shirya, daga tatsuniyoyi zuwa gaskiya, daga yi wa annabi ƙage-ƙage zuwa wanke shi daga dattin ƙage-ƙage. Zan kawo muku hadisai, ko ba ku buƙata? Idan Allah kai mu ranar Juma'a da rai da lafiya, na ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillah, na fara jawo muku ina ku duba ku kaza, ku duba ku kaza, kuna bi kuna gani, za ku ce inna lillahi. Ai ba abjabul bara ta azumi ba mu ji komai ba, yanzu muke jin al'amura. Kuma me matsalar ta shine a Bukhari, in na ga dama zan daina ma cewa kowa ce Bukharin zan ta faɗa. To addini muke son mu ce ta, ni na sa ya rubuta da bai ba ne ne laifi, yadda ya faɗa haka zan kawo muku. Kuma me ya jawo? Billahi allazi la ilaha illa huwa, shine faɗin manzo Allah, ku rabu da su, suka kama suka kirabuwa da su, shikenan duk dalilin masifar kenan. Na'am, akwai irin abubuwan da nake kakkalewa dan gudun tayan musu da hankali, zan ma daɗa jawo su yanzu hankalin nasu ya tashi ma ko me za su yi. Zan fito muku da wasu abubuwan da zan nuna muku, je ku gani an juya risalar. Zan dana fito muku da sirrin da ya daɗa jawo damalmalewar littafin hadisi, zan fito muku da shi. Sai dai ce a hana na ma ba su ce ba haka abin yake ba. Suna da gangan suka tura kansu cikin masifan nan, malaman hadisi suka tura musuluncin cikinta. Zan faɗa muku, je ku duba ku gani an yi ko ba a yi ba. Annabi ya nuna musu ga hanya sun ganta suka kibi, suka bi wata. Dole a gaba daidai ba. Shi yasa littafansu suka cika da tatsuniyoyi, saboda annabi ya faɗa hanyar da ba tatsuniya sun kibi. Radda ya kama hannun imami ya ce to ga wakili na, dukkanku wakilai na ne, amma sirri na yana cikin wannan. Man kuntu maulahu fa haza. Da sun karɓi ilimi ta hannunsa, yadda annabi ya bar shi zai iya da shi. In yi sharhi ba zai saba ba, in yi magana ba zai baki biyu ba, in ya faɗe ta ba za ta saba ba. To billahi allazi la ilaha illa akasi ma suka yi. Kun ga dai shi Muslim na kawo muku a Gadir yadda ya datse hikayar ya jefar, ya ɗauko hadisin gutsire ya raba biyu, ba wanda ya musa zuwa yau. An yi kowa ba. Ya datsa kissar ta taruwa Gadir ɗin, ta wannan abubuwa da aka yi ta wannan, kawai sai ya ɗauko ni tarikum ya hadisin wanne kawo? Ba shi wanda ya kawo da Allah, wanda ya kawo takhalifuni fihi ba. Ba wannan lafazin ba, ai nan din ya haka ne, wannan ya kawo ya cire man kuntu maulahu, a haɗa suke. A'a, man kuntu maulahu ya datse, ai haɗa suke, a haɗa suke a lokaci ɗaya aka yi, na kawo muku kun gani. Ya kuma datsa ƙissar, haka aka yi. Sai kuma ya ɗauko wata magana daban da ba hadisi ba ce, sai idirajin ta ce ai Zaidu ɗan Sabitu ya ce ala Ali, ala Aqil, ala Ja'far, ala Abbas.
Maimakon man kuntu maulahu da annabi ya ɗaga hannun mutum ɗaya ya nuna, sai ya cire mutum ɗaya, sai ɗauko wata magana da ko shi bai raf'inta ba, ya ce ta Zaid ɗan Sabitu ce. Shine suwa wa tarikun fikon sakaleni, sai ce ala Ali, ala Aqil, ala Ja'far, ala Abbas, in jiwa in ji Zaid ibn Sabit. Haka aka yi, sai datse wanda annabi ya ɗaga hannu ya ce ga wanda nake nufi, ya datse. An yi ko ba ba? Sai magana ce shi'a shi'a, to in wannan shi'a ce su suka jawo ta, ni ba ruwana da wata firka, abin da ya dame ni gaskiya kawai. Kuma ma duk mai wannan maganan ma yanzu ai masu hankali sun san jahili ne. In wannan magana shi'a ce a same ta a littafan shi'ar man, ba ga littafan shi'ar nan ba hannunku kun ganta a ciki. Wannan ke da tabbata muku maganganu na ba daga shi'a suke ba, maganganu na daga gaskiya suke. Da yanzu gashi ina maganganun da ɗai babu a littafan shi'a kakaf na duniya duka, ko an ganta a ciki. Amma zan ce a Bukhari akwai, a duba a gani, sai dai shine dan shi'ar shi ya bata ni. A Muslim akwai, a duba a gani, shine dan shi'ar da ya bata ni. Datse wannan ya datse man kuntu maulahu ya kawo lalaki ya yi ko ba? Na kawo hanyoyin hadisin nan ko ban kawo ba? Na faɗa muku magana Albani kan hadisin nan da ɗimautarsa kan hanyoyin hadisin nan ko ban ba? To shi ma ɗan shi'a nake. Na kawo magana Ibn Hajar Asqalani ko ban kawo muku ba? Da ɗimautarsa kan hanyoyi. Na kajero muku malaman sunna wanda su ne ƙarshe da suke ta imbihari cewa ba su ga hadisi mai wani isnadin wannan hadisin ba. Haka aka shafe shi babu, kuka daddatse. Buhari ko alama da ishara da shi bai ba, ishara bai ba gare shi. Musulmi ya wannan datsa-datsan ya ɗauko wani kauci ya jona. An yi ko ba ba? Wallahi ba zan yi ƙarya ba. Abu ɗaya zai sa in janye wannan magana, ka gyara mun in ba daidai ba ce. In daidai ce wallahi ba zan ji tsoronka dan in je gaban Allah ya danke ni ba. Kar wani malami ya zaci zan ji akwai wani jafa'i da zai mun ko sharri da zai mun. Tsoron jafa'in zai sa in yi ƙarya a kai na kabari, Ubangiji ya tutse ni. Zan faɗi abin da na fahimta wanda shi Allah zai tambaye ni. Komai daɗi, komai wuya, komai farin jini, komai baƙin jini. Muslim ya yi abin nan ko bai ba? To shi ne mai laifi ba ni ba, iyawa kawai ne. To ba wannan ne mummuna ba. Da ya datse Ali, ya kawo wannan jererar lissafi da ba annabi ne ya faɗa ba, ya goya, ya datsa ƙissar. To zan fito muku da kuma abin da ya yi na yaƙar abin, wanda da na wuce ban gaya muku ba ko? To wannan abin da zan fito muku da shi, in ma 'yan shi'a sun san shi to ba su rubuta shi ba, in kuma sun rubuta to wallahi ban gan shi ba. Amma san da aka yi saboda me na tsare alfarmarsu, sai an matsa ta kura ni sai in ce to bari in baya ku ga abin da na bari, sai ku ga na fito da abin da ya fi wanda na faɗa gari ya ruɗe girma, kuma duba a ga akwai kuma a shiru. To yanzu da suke wannan matsawar zan matsa. Yanzu waccan datsewar a da ita kaɗai na nuna muku, to sai da ya yaƙi abin, yaƙar da ta nuna yana sana yayi wannan abubuwa guda uku. Datsa ƙissar Gadir, ya datsa ta'ayinin da annabi ya inni tarikun dawa yake, ya datsa wannan ɗin ya ƙi faɗa, ya kuma ɗauko wata magana daban ya jona wa annabi. Duk ya yi waɗannan uku. To zan kuma nuna muku yana sani. A wancan lokacin na wuce ban faɗa muku ba. Wataƙilin fara da wannan ran juma'a. Yana sani ya datse Ali, ya jona Aqil Ja'far Abbas, yana sani ya datse makuntu Maulahu, yana sane datsa kissar da za ta fito da manufar saƙon da annabi ya tsare sahabbai kwana uku a ɗaukar daji. Ba zan taimaka a yaƙi annabi da wannan sigar ba. Ya tsaye da sahabbai kwana uku a dokar daji don ya iyar da saƙo. Jama'arsa daga baya a zo a juya mar baya, in dafa don tsoron za a yi taron dangi kaina, ba zan iya ba. Zan iya dai yin shirin da ake son na yi idan na ga akwai maslaha a nai shiru.
Duk da ina cewa in na yi shirin to shirin ya fi maganan matsala, don wallahi ko na yi shiru zan shiga library. Ina gaya musu zama na library ma'anar wannan busa ƙaho kawai. Yau mai fi suri fatatu na afwaja wa futihati sama'u fa kana tabwaba wa sujjiratil jibalu fa kana saraba. Ƙarshen magana kuma inna jahannama kanat mirsada lidahira ma'aba, sannan labisina fiha, kuma mafi bala'in shine la yazuquna fiha bardan wala sharaba illa hamiman wa gasaqa jaza'an wifaqa. Shine abin da zai biyo bayan tarewa ta alibrary. Gwamma ma ina dan ban iska ina fitowa, amma ni ma yan littattafai ne, maye ne ni na littattafai. Sai na ɗago nake gane awata nawa akan littafi. In wuya na ya riƙe ko na tafiya na gaban go kawai na ƙuri in ce wai yau an share milamilai. Ta gani ma yan littattafai ne. In kuma ka tura ma yan littattafai labirari ka kulle, ai ka shiga uku. Shi kuma gaskiya yake nema ba farin jini ba. In farin jini ne na san yadda zan yi shi. Da yanzu ni ne dan lele. Da yanzu wallahi in ma jiniya ce na yi kulle-kullen da an kai ni gunda ana busa ta Allah yu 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 wai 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 ana yi wa ita. Da na yi wannan kunge-kungen da kullum ni ba ruwa na da wannan. Gaskiya ce a gabana. Daɗi za a ji baya gabana, wuya za a ji baya gabana. Muna fatan Allah tsare mu da wuya, ya hada mu da daɗi duniyar mu da lahira. Fi duniya sana bil akhirati hasana. Amma idza jaa ma la budda minhu famarhaban bihi. Man abaya allazi la yuhibbu ana kalma'i in raditu safa'an wa idza ma sakhidtu kuntu lahiba. Akan gaskiya ba gudu ba jadaba, akan gaskiya ba tsoro. Kuma mu wannan addini muna yin sa ne iyakar aqida da imani. Za mu kare addini, za mu kare kimar addini iya ikon mu. Na fata na ji na. To zan fito muku da cewa wannan abu da na faɗa muku, na fa rage babban jawabi. Ku ɗauko karatun da baya za ku ga ban yi ba. Kuma wannan jawabin inda yadda suke faɗa cigiyar mutuncin manya ake, da shi zan fara yi. Karatun da ne muku na raddi, na mai da martanin da ne wa malamin da ya zage manzon Allah, shi ma ba haka kawai ne ba. Zagawa malamin salatu wassalamu aka yi, aka ce zai rusa addini, zai yi shaidanci, zai yi ibulici, shaidan zai sa shi ya shaidanci, ko ba hana masa ba. Wannan ba su ce masa yayi ba daidai ba, wannan ba su yi taron dangi kansa ba, saboda shehinsu ne, ɗan shehinsu. Sai ni da na kare annabi. Ina fata ana ji na. Saboda haka idan Allah ya kai mu, kamar da na faɗa yanzu ina jin kowa ya gane dalili na na komawa ruwa. Bayanin ba naku ba ne, naku ne, amma dai ya fi fuskantar waɗanda na san idan suka ji wannan sanarwa za su ruɗe. Shi yasa na ja dan fashi, ku yi haƙuri. Ko da yau ban biya muku karatu ba, wannan ma karatu ne. Kai wannan ma gaba yake da nan takarda, domin na takarda gashi a rubuce ba zai kwantai ba. Eh, za mu zo wani satin mu yi, amma wannan fa in ya wuce babu a rubuce, ko wani watakila manta. Kuma ran juma'a zo kawai a kama karatu su ce ai gashi nan ya kuma dawowa cikin wannan tsari, yana nema ya hana mu sakat, zai duk su ruɗe, ko ba gaskiya ba, su rikici. A dole rarrashe su, in kwantar da hankalinsu. Zan koma, amma ku kuka jawo, domin kun juya min magana. Me za kuka juya magana ya ku salafawa? Wannan shi zai jawo ku matsalar da yanzu za ta kuma abin da ya da sai shekara shekara zai zama kuma duk sati sati yanzu. Jawful barata dawo duk sati sati, har sai na gama wanke kaina. Ni ban Musa mu'jiza ba, ga dai abubuwan da nake Musa zan fito da su. In mu'jiza ne jama'a ku zama alƙalai, zan fito muku da abubuwan da nake Musa. Na Buhari Allah ya afauta masa, Allah ya yafe masa, Allah ya bashi jannatul firdausi.
Ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin wa ulaika rafiqa. Wannan iyakar ƙauna kenan.